Da alama dai hargitsin cece-kucen Ladin Cima ya zama silar samun gagarumin ci gaba a Kannywood. To dama dai ba kowane ci gaba ne yake zuwa salin alin ba, wato wani ci gaban sai an yi faɗa, an yi hayaniya, an kai ruwa rana, sannan ake samun mafita mai ban mamaki.
Na zam jini kin zamanta ba za mu rabe ba.
Yanzu dai a taƙaice an kafa kwamiti mai ƙarfi a masana'antar Kannywood wanda zai dinga aiki wajen taimakawa tsoffin jarumai da marasa ƙarfi da kuma marayu waɗanda iyayensu suka rasu a cikin masana'antar.
Ka kuma ka ci amanar Mariya.
Tambarin Hausa sun haɗa mana rahoto akan wannan labari.
Dama dai al'umma a Najeriya, musamman ma abota fina-finan Hausa, na yawan sukar jaruman bisa yadda suke barin abokan kasuwancin nasu cikin wani yanayi a lokacin da suke buƙatar taimakon su, da ma gaza yin wani ƙwaƙƙwaran tallafi ga iyalan 'ya'yan masana'antar da suka riga mu gidan gaskiya. Wataƙila kuma wannan ce ta sanya wasu cikin jaruman da shugabannin ƙungiyoyin masana'antar da suka kira kansu Sakamakon Canji suka ga dacewar kafa ita wannan gidauniya ta waiwayen halin da iyalan 'ya'yan ƙungiyar da suka mutu suke ciki, da ma kai ɗauki ga raunana cikin jaruman da ma tsaffin jaruman fina-finan na Hausa a duk inda suke.
Za mu yi ta yi cikin waɗanda suke samun wata matsala gab ta same su, ana cikin rayuwa, ana cikin tafiya, za a ci gaba da tallafa.
Wani tabbaci za ku baiwa al'umma na cewa lamarin zai ɗore ko da bayan sha'anin siyasa, da za a alakanta cewa yanzu kun fara ne saboda siyasa?
YBN ƙoƙari take ta gina irin wannan fund ma saboda ya zama kamar revolving wanda za a dinga ɗauka ana ajiyewa, a sa a ɗauka a ba wani, a ba wani. Wannan abin da muke ta ƙoƙari kenan ya ɗore kuma tabbatar da shi.
Tun kafin YBN, wannan tafiya tamu ta Team Sakamakon Canji sun saba kawo abubuwan alkhairai ga mutanen Kannywood, ga mutanen magari ga baki ɗaya. So wannan ya sa muka yi tunanin still let us use YBN mu ƙara tallafawa mutane marasa ƙarfi.
Ƙungiyar wacce ta bullo ta ƙarƙashin jaruman da ke mara baya ga takarar shugabancin Najeriya Yahaya Bello ta sha alwashin ganin hakan ta ɗore a tsakanin 'ya'yan ƙungiyar.
Duba da yanayin da industry take ciki a yanzu, wanda idan ya kamata a ce za mu taimaka ma wasu, za mu iya taimaka ma wasu a waje, to kamata a ce mun so mu taimakawa na ciki, tunda muna da mabukata da yawa, tunda industry ce da take da girma wanda akalla ba a ƙasar ba akwai mutum ya fi kamar 5,000 haka ko 7,000. So kuma muna da mabukata a cikinmu da yawa, so ya kamata a ce mun so mu taimaka ma na cikinmu kafin mu fitar da shi zuwa waje.
A to, tsari ne mai kyau. Mu gaskiya wannan tsarin da muka ɗauka muna alfahari da shi, kuma muna farin ciki kowaye ya ɗauki.
Da yake jawabi, sakataren haɗaɗɗiyar ƙungiya ta masu shirya fina-finan Hausa a Najeriya, Alhaji Salisu Ma'azu, ya ce uwar ƙungiyar ta ƙasa na maraba da wannan tsari kuma a shirye take ta ba da dukkanin haɗin kai da goyon bayan da ake buƙata.
In an gama zan kira shi in sanar da shi ga abin da muka yi insha Allah. Da waɗannan 'yan ƙananan kalamai nake cewa a madadin shi shugaba na MOPPAN, ni Sakatare General Salisu Ma'azu nake cewa mun yassare, mun sahale, mun ba da dama a ci gaba da wannan abincin da ake neman wani wuri da ake ganin ya kamata a ce mun shigo domin tafiyar ta daɗa ƙarfi. Ƙofar mu a buɗe take a kowane lokaci, a tuntuɓe mu, za mu ba da wannan gudunmawa.
Fatan dai shine ganin wannan yunkuri ya ɗore, musamman na kai ɗauki ga marayu da 'ya'yan ƙungiyar suka mutu suka bari, ba kuwa tare da siyasantar da wannan lamari ba. Fatihu Yusuf Bichi, Tambarin Hausa a Kano, Najeriya.